Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Duniyarmu, wanda marubuciya Mamuji ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Jidda ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube domin nishaɗinku. Ni ne naku a kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Duk da dare Mufida tana iya ganin yawan 'yan matan da ke wurin cikin ƙazamar shiga. Kirin ya rage numfashinta ya bar jikinta lokacin da Shukura ta fito a motarta. Shigar jikinta ta yi muni matuƙa saboda mini party dress ne a jikinta pink kala. Kuka take ƙoƙarin yi amma ya ƙi zuwa saboda tsoron ganin Shukura a wannan yanayin. Shigewa suka yi kulob ɗin suna wata karairaya. Ganin kamar ba ta hayyacinta ya sa mai mashin ɗin jan hijab ɗinta har wajen mashin ta hau, jiki na rawa suka bar wajen. Suna isa ta biya shi ta nufi gida, jikinta na maƙyarƙyatar sanyi, ɗan zazzaɓi ne ya rufe ta nan take. Ɗakinsu ta shiga tare da zubewa ƙasa ta saki kuka mai ƙarfi. Kuka ta darza da kyau har bacci ya ɗauke ta a wajen. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Mufida, ki sauri mana ki fito mu je asibitin nan na dubo iya Mairo tun da kin ga dare ya fara yi. Mu yi sauri mu dubo ta mu dawo kafin sallar isha. To mama, ba na ce mu je da rana ba kika ce gwara da daddare ya fi daɗin zuwa, to ni dai fito mu je. A hanya firarsu suke suna tafiya don dama da ƙafa za su saboda ba nisa sosai. Sun kai asibitin suna gab da shiga. Wata mota ta faka gabansu tare da zuge gilas. Yawo ta haɗe da sauri saboda ganin 'yan matan nan biyu da ta gani ta wadda ke tuƙin ta ce, "Etu, lafiya na ganki haka kuwa?" Cikin rawan murya ta ce, "Ba ita ba ce." Mina ta kalli Rina ta ce, "Hina, kalle ta da kyau, ba Shukura ba ce. Shukura 'yar kwalisa ce ba kamar wannan ba." Jawo Mufida mama ta yi tana mamakin ina Shukunta ta san waɗannan marasa tarbiyya. Lallai ba Shukura suke nufi ba. Ƙara kallon su ta yi ta ce, "Wannan ba wadda kuke nema ba ce." Har sun fara tafiya Mina ta yi saurin fitowa tana cewa, "Ya haƙuri mama. Amma bari na nuna miki hoton wadda muke nufi, za ki san sun yi kama sosai." Cike da ɗokin son sanin wani bayanin game da Etu, ta ɗauko wayarta a mota ta nemo hotunan Shukura cikin shiga mara kyan gani. Saurin katse ta Mutubibi da ta yi da faɗin, "Ki bar shi kawai, ba ma son gani mama, mu je." Ganin Mufida ta haɗe rai tare da gigicewa ya sa mama tsare ta da ido cikin zargi kafin ta mai da kallon ta gun Mina ta ce, "Shukuran da kuke nufi ta yi kama da wannan ne?" Da sauri suka ce eh, su dai burinsu su san wani abu dangane da Etu don suna tsananin kwaɗayin son sanin ko ita 'yar waye. Suna kama sosai kuma kin ma ga hotonta. Kallon hoton da kyau mama ta yi cikin tantama ta ce, "Mufida, duba min hoton nan da kyau, kamar Shukura ko?" Ko kallon hoton Mufida ba ta yi ba ta ce, "Mama, ba ita ba ce, mu je don Allah." Amira ta yi saurin cewa, "Adda Shukura ce wannan, Adda Mufida ki kalla da kyau, za ki gani mana. Abinda kuke magana a ranar ke da ita har kuka yi faɗa ta mare ki." Buge mata baki Mufida ta yi da ƙarfi har sai da bakin ya fashe. Girgiza sosai mama ta yi cikin tsananin zargi da fargaba kafin ta kama hannun Amira suka juya gida ba tare da sun ma shiga asibitin ba. Ta jima ƙofar gida tana saƙa da warwara saboda ta hango masifa idan mama. Dama ga mama ta iya hukunta mutum cikin tsanani.
Shahada ta yi ta shiga tana bin bango a hankali. Za ta lallaɓa ta shige ɗaki har ta kai ƙofa ta ga an hasko ta da fitilar hannu kasancewar ba wuta. Cak ta tsaya jikinta babu inda baya ɓari. Ga hawaye da ya tuni suka fara sakkowa saboda tsoro. Sosai mama ta kalle ta kafin ta ce, Mufida mai haɗa ki da addar ko har ranta ya ɓaci ta mare ki? Cikin rawar murya da rawar jiki ta ce, babu komai mama, don Allah ki yi haƙuri. Wata tsawa ta daka mata sai da ta kusa sakin fitsari ta ce, kun sa ni cikin waswasi da fargaba, ba zan iya kwana a yau ba tare da na san abin da ke neman raba kanku ba. Sannan a yau ba sai gobe ba. Za ki ba wa addar ku haƙuri, don haka ku wuce. Wuce mu je gidan Hajiya Kubura yanzun nan. Rike ta Mufida ta yi da sauri tana hawaye ta ce, mama don Allah ki bari sai gobe. Idan ta zo wallahi zan ba ta haƙuri. Amma don Allah kar mu je gidan yanzu. Kuka take yi sosai tana roƙon kar su je yanzu, wanda ya ƙara jefa mama cikin zargi da mamaki. Cikin tsananin ruɗani da fargabar amsar da za ta ji ta ce, Mufida, idan yau baki faɗa min abin da ke tsakaninki da Shukura ba, ma'ana laifin da kika yi mata har ya kai ga mari, to wallahi na cire ki cikin jerin 'ya'yana. Wani irin fitsari ne mai zafi ya kubce mata, jikinta ya ɗau rawa. Mama don Allah ki janye kalamanki, cikin sanyin jiki ta ce, ba za ki faɗa ba kenan. Juyawa ta za ta wuce, Mufida ta yi saurin riƙo ta tana cewa, zan faɗa, zan faɗa mama. Tsare ta mama ta yi da ido tana jiran ta ji abin da za ta faɗa. Mama, Adda fa karuwanci take. Tas ta ji mama ta sakar mata marukan da suka gigita ta ta hanyar ɗakin sa kiɗime. Mama ta fusgo ta da ƙarfi tare da ingiza ta gaba ta ce, wuce mu je wajen Shukura yanzu, don sai a can gabanta zan hukunta ki. Butul kawai. Mama don Allah ki yi haƙuri, gobe idan ta zo na yarda kowane irin hukunci ku taro kuma, amma don Allah mama kada mu je yanzu. Janta mama ta wuyi cikin ɓacin rai da ya rufe idanuwanta. Amira ta rufe gida ta bi bayanta ita ma tana hawaye. Tunda suka samu Nafef suka shiga, Mufida ke kuka tana addu'ar Allah ya sa su tarar da Shukura a gida kuma cikin shigar kamala ba tare da mama ta gano komai ba. Sosai ita ma mama ke cikin fargaba saboda gabanta da ke tsananta faɗuwa. Ƙofar gidan aka aje su. Amira ta tsaya biyan mai adaidaita motar da ta fito ce. Daga cikin gate ɗin gidan ta ja hankalin Mufida saboda ta ga idan ba Shukuran ba ce. Mama ganin Mufida ta yana kallon motar sai ta maida kallonta a motar. A tare da Amira suka kira sunanta Shukura. Ita kuma Amira ta ce Adda, maido kallonta ta yi ga Mufida. Ta ga ta yi saurin sunkuyar da kai babu alamun mamaki a tare da ita. Komawa cikin Nafef ɗin ta yi da sauri suka bi bayan motar. Kamar koyaushe sai da ta biya ta ɗau su Mina, tun a nan numfashin mama ya fara ɗaukewa saboda ganin 'yan matan ɗazu ne cikin wata ƙazantacciyar shiga. Riƙo hannun mama Mufida ta yi cikin hawaye ta ce, Mama mu koma gida don Allah kada mu je, ba za ki ji daɗin abin da za ki gani ba. Kasa magana ta yi saboda numfashinta da ke sarƙewa. A gate aka ajiye su, Amira ta kama mamma da ke dafa ƙirji suka shiga harabar wajen. Rintsa ido ta yi saboda ganin 'ya'yan banza kala-kala suna shigewa ƙofar kulob ɗin da ke cikin harabar. Adda, Amira ta faɗa jikinta na ɗaukar rawa ita ma. Buɗe ido mama ta yi jin suna Adda da Amira take kira a wani yanayi. Lokaci ɗaya zuciyarta ta buga lokacin da idanuwanta suka sauka kan Shukura da ta fito a mota. Gajeren wandon jeans ne ta sako wanda ko cinyarta bai ƙarasa ba, sai riga iya cibiya mara hannu.
Ga gashinta an sako shi har baya tana kaɗa ƙugu ta shigewar ta kulob ɗin. Tari mai ƙarfi mama ta yi sai jini ta baki ta hanci ta yanke jiki ta faɗi. A kiɗime suka kama ta suka saka ta a nafif. Sosai take cikin damuwa ita ma saboda kwata-kwata ya daina zuwa kulob ɗin. Gashi gobe ne ranar aikin mamanta, ita bata ma san ya za ta yi ba. A kasalance ta dawo gidan ta wanka tare da ɗauro awwala ta zo ta tada sallar asuba. Har gari ya waye tana zaune banda faɗuwar gaba ba abin da take yi. Mama ta faɗa a hankali zabura ta yi saboda mama take tunani wani abin ya sama don faɗuwar gabanta ya yi yawa. A falo suka yi karo da Anti Kubbi sai ta yi saurin riƙo tana cewa Shukura lafiya kuwa? Kuka ta saki ba tare da dalili ba ta ce gida za ni Anti Kubbi, wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Shukura na san kukan nan da kike ba zai wuce halin da mama za ta shiga ba idan ba a yi mata aikin ba. Anti Kubura ina kuka ne duk tsawon shekarun da na yi ina aikata ɓarna ba su yi min rana ba. Na yi duk wani abin da na yi saboda lafiyar mahaifiyata da ci gaban ƙannena. Amma ga shi ban samu biyan buƙata ba saboda ciwo har yanzu yana tare da mamana. Don haka daga yau na bar wannan rayuwar zan koma na rungumi ƙara da kuma tambarin da na samu na karuwa da ake kira na da shi. Hawaye ita ma Anti Kubbi ta fara cikin da na sani ta ce Shukura duk halin da kike ciki a yanzu ni ce sila saboda ni na ganki na faɗa Alhaji Manga na zama silar ɓacin sunanki na ɓata miki rayuwa. Wallahi Shukura na yi da na sani da baƙin ciki saboda na san illar hakan dan gashi nan na gagara samun mijin aure saboda ɓacin suna. Rungume ta Shukura ta yi suka shiga rera kuka na tsawon lokaci kafin Shukura ta janye tare da miƙewa. Shukura ni ma zan bi ki saboda na nemi gafarar mama dan na cutar da ita ta hanyar saka ki a wannan sana'ar. A'a Anti Kubbi ki bar ni ina son na fuskanci mama ni kaɗai. Cike da baƙin ciki da damuwa suka yi ban kwana da juna ta fito tana sharar hawaye. Tafe take ba ta ko gani sosai saboda kumburin da idon ta yayi saboda kukan da har lokacin hawaye take. Bata ankara ba ta hau titi daidai zuwan wata mota a guje. Ai ta sama da ita ta zube ƙasa cikin jini. Da sauri direban motar ya fito yana salati. Hajiya Laurat da ke zaune a baya ita ma ta fito a kiɗime. Maza ɗauke ta Garba ka saka a mota mu je asibiti. Tun kan su isa asibiti take kiran wayarsa bata shiga ba sai da ta mai da kallon kiran ga dadinsa yana ɗauka ta ce, Alhaji yarinya muka kaɗe yanzu za mu kai asibiti. Na yi ta kiran Imran bata shiga ba. Kin manta ya yi tafiya yau? Ta ce ban manta ba dama na so ya sanar musu ne kafin mu isa saboda ina so a yi gaggawar duba ta. Ya ce oke ku je zan saka a kira su kafin ku isa. Alhaji ɗaya ke zaune cikin motarsa ya ga duk abin da ya faru. Ya yi murmushi tare da ɗaukar waya ya danna kiran Alhaji Manga. Alhaji aikin A2 fa yana kyau don yanzu ta kan mahaifiyar yaron ta biyu. Faɗa masa komai ya yi Alhaji Manga ya ce, to kai Alhaji Ɗahiru baka tunanin da gaske ne kaɗe ta aka yi ba wai aiki ba ne? Bana tunanin da gaske ne kawai a je yanzu a biya kuɗin aikin mahaifiyarta a shiga aiki da ita yau ɗin nan. Don dama jiya na gansa a asibiti da tsakar dare. Duk iya tashin hankalin Hajiya Laurat na ciki saboda yau kwana 4 yarinyar bata farfaɗo ba. Wani tunani ne ya faɗo mata ta kira direba a waya ta ce, Malam Garba ina jakar yarinyar da muka kaɗe? Hajiya tana nan cikin motar har yau, yau wato Malam Garba maza kawo.
Aminiyarta da suka shigo tare ta karɓi jakar ta fara duddubawa. Hajiya Sa'ade, baki ga komai a cikin da zai sa a san gidansu ba? Eto, ga dai wayoyi guda biyu sai ₦200. Karɓar ɗaya wayar ta yi tana kunnawa ta zaro ido hoton da ke gaban wayar. Hotunan ta shiga da hanzari, nan ma duka hotunan ta ne. Mai da kallonta ta yi ga fuskar Shukura ta ga ita ɗin ce kuwa. Nan take wani farin ciki ya rufe ta saboda ita ce yarinyar da ta ga hotunanta a wayar Imran. Kenan ita yake so. Zama ta a bakin gadon da Shukura ke kwance ta saki murmushi tana jin tsananin ƙaunar Shukura. Imran, kada ka damu, na yi alkawarin yin duk yanda zan yi na aura ma wannan yarinya nan da wata ɗaya. Hajiya Sa'ade ita ta duba nambas ɗin wayar ta kira Anti Kubbi. Na ɗauka ta fara faɗin, Shukura, ina kika shiga? Na ta kiran wayoyinki a kashe. Ba ita ba ce, ta samu hatsari ne tun kwana 4 da suka wuce. A ruɗe ta shirya ta yo asibiti bayan an faɗa mata sunan asibitin. Ko da ta iso kuka hawaye take ta faman yi cikin tausayin Shukura saboda yau kwana 4 amma babu wanda ya je neman ta. Ta je gidansu mamansu ba su ma ba sa nan. Haƙuri Hajiya Laurat ke bata kafin ta fara faɗa mata yadda abin ya faru. Kamar daga sama suka ga ta fara motsi, sai ko ta buɗe ido. Kanta suka yo a tare suna jero mata sannu can ƙasa da murya ta ce, Anti Kubi, me ya same ni? Wash ƙafata, Anti Kubi. Ya haƙuri Shukura, ƙafarki za ta daina ciwo. Ɗagowa ta ta kalli mai maganar tare da zara ido saboda kamanninsa da ta gani a fuskar matar. Dafa ta ta ce, Shukura, sunana Jiya Lamrat, kuma ni ce da direba ɗina muka kaɗe ki kwana 4 kenan. Zabura ta yi tare da jirowa daga gadon jikinta na rawa, riƙe ta Anti Kubbi ta yi tana cewa, Shukura, ki nutsu. Anti Kubbi, mama na can cikin tashin hankalin ɓatana, kila ma ciwon ta ya tashi, ni dai zani gida. Hajiya Laura ta ce, kwantar da hankalinki Shukura, bari Doctor ya zo ya sallame ki sai ki je gida. Dokta na zuwa ya dudduba ta kafin sallame ta har mota ya raka su yana yi wa Hajiya Laura bankwana kasancewar asibitin na ɗanta ne Imran. A motar Hajiya Laura Shukura take. Motar Anti Kubbi na gaba da tata motar suna binta a baya. Ta yi mamakin ganin Anti Kubbi ta nufi hanyar gidanta da su bayan ta fi kowa sanin buƙace take da son ganin mama. Suna isa gidan har cikin gate motar Hajiya Laura ta shigo ta koma cike da ƙauna da kulawa suka shiga. Ruwa da drinks Anti Kubbi ta kawo musu tare da cewa ku yi haƙuri, mama ba ta nan ta fita shi. Hajiya Sa'ade ta ce ba komai, dama haƙuri muka so ba ta tare da yi mata bayani. Hajiya Laura cewa ta yi, idan ta dawo ki yi mata bayani kuma insha Allah jibi zan dawo na ƙara duba 'yar tawa. Har gate Anti Kubbi ta raka su suka wuce tana dawowa falon a tsaye ta tarar da Shukura tana cewa gida zan wuce yanzu. Shukura, zuwa na biyu bana samun su mama, to shine kuma kika bar ni ina ƙara ɓata lokaci. Da sauri ta nufi ƙofa. Tana ɗingisa ƙafarta mai ciwo kama ta Anti Kubbi ta yi suka tafi. Ƙofar gidan ta tsaya gabanta na faɗuwa ta kalli Anti Kubbi kai ta ɗaga mata alamar ta shiga gidan. Da ƙyar ta iya jan kafa ta shiga gidan ɗauke da siririyar sallama. Amira da ke fitowa kicin ta kira sunanta da ƙarfi tare da zuwa da gudu. Za ta rungume ta ta ji an fusgo ta tare da wanka mata marin da ya gigita ta ta yi saurin durƙusawa tana kuka. Mufida ma da ke ɗaki tana haɗa kaya fitowa ta yi da gudu jin an ambaci Adda. Amma kan ta ƙarasa mama ta watso mata kallon da ya dakatar da ita daga can. Wani yawo ta haɗe da kyar saboda tsoro. Anti Kubbi ce ta yi ƙarfin halin buɗe baki za ta yi magana. Mama ta ɗaga mata hannu da ƙarfi fuska a haɗe ta kalli Shukura ta ce, Aisha, duk abin da zan tambaye ki idan baki faɗa min gaskiya ba ban yafe miki ba. Wani wawan jiri ya ɗebe ta saboda tashin hankali. Anti Kubbi ta saurin tare ta. Aikatau kike yi wa Kubura? A'a, wani mahaukacin mari mama ta sakar mata ta yi saurin rintsa ido. Wace irin rayuwa kike bayan idona? Rintsa ido ta yi, hawaye masu zafi suka gangaro mata. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.